Facebook sun yi disable ɗin account ɗinka na Facebook, ya daina amfani saboda sun yi suspending ɗinka ko sun dakatar da kai saboda ka yi wasu violation ɗinsu. Akwai hanyoyin da zaka bi ka gyara wa'yannan kuskuren naka da ka yi, sannan kuma za su dawo maka da Facebook ɗinka. Abu na farko da za ka yi shine, idan sun dawo maka da Facebook ɗinka, ka daina amfani da bidiyoyin da ba naka ba, ko kuma kake posting ɗin abubuwan da za su jawo maka suspension, kamar amfani da hotunan da ba su da kyawu ko kuma waɗanda suka shafi abin da zai tashi hankalin al'umma. Waɗannan su ne abubuwan da za ka daina amfani da su kwata-kwata domin Facebook ɗinka ya tafi lafiya. Amma kar ka ji cewa wai dan an yi disable ɗin account ɗinka na Facebook ko kuma an yi suspending ɗinsa, ba zai dawo ya ci gaba da aiki normal ba. Ku biyo ni a cikin wannan bidiyon, zan nuna muku yadda za ku yi ku yi report, sannan za su dawo muku da Facebook ɗinku a cikin ƙanƙanin lokaci. Abin da za ku yi shine, za ku zo ku shiga cikin browser ku ta waya kamar haka, za ku rubuta "disable Facebook account" kamar haka yadda na rubuta a sama nan wajen, sai ku yi searching ɗinsa. Direct bayan ya buɗe, zai nuna muku wannan wajen, sai ku taɓa wannan wajen kamar haka. Bayan kun taɓa wannan wajen, zai ɗan yi searching. Idan ya yi searching, zai buɗe, sai ku yi scrolling ɗin wannan wajen, ku zo ƙasa, ga wannan wajen da aka ce menene, "Was this helpful?" Sai ka taɓa wannan wajen, sai ka ce "No". Idan kun taɓa "No" ɗin nan, zai buɗe muku, sai ku zo ku taɓa wannan wajen inda aka ce "The solution does not work", sai ku taɓa shi kamar haka. Sai ku zo ga inda aka ce "Select", sai ku taɓa, zai buɗe muku wannan wajen. Idan ya buɗe muku wannan wajen, abin da za ku rubuta a wannan wajen shine, sai ku rubuta "Hello Facebook team, I need your help to recover my Facebook disable account." Bayan kun rubuta wannan, sai ku sako ƙasa, sai ku rubuta email, sai ku sa email ɗin da kuke amfani da shi a wannan Facebook ɗin naku. Ga phone, sai ku saka lambar waya wadda kuke amfani da ita a wannan Facebook ɗin naku, sannan ku saka username ɗinku. Wannan wajen kuma sai ku sa contact email. Shi kuma contact email shine email ɗin da kake so idan sun yi review, sun duba, za su tura maka message a cikinsa. Sai ka sako. Bayan ka gama rubuta wannan abubuwan, sai ka zo ka nan wajen, ga inda aka ce "Submit", sai ka danna submit ɗin nan. Idan ka danna submit, saƙonka ya tafi. Saƙonku ya tafi. Idan wannan bidiyon ya muku daɗi, ku rubuta min yes a comment section. Masu tambaya su rubuta tambayoyinsu. Zan yi muku bidiyo akan yadda za ku cire issue n da yake kan Facebook ɗinku. Na gode.